Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Wannan bikin babban sallah rana ce mai falala, tunda muka gama wannan wata mai albarka, azumin watan Ramadana. Muna addu'a Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa mun gama sa'a. Kuma ina ma al'ummar Kankiya Kusa da Jigawa barka da sallah da fatan alheri, kuma muna addu'a Allah ya maimaita mana. Kuma muna kira da mabiyanmu da su ƙara ba da himma a goya ma gwamnatin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda baya, a ba goya mata baya 100%, a ba da haɗin kai duk abin da ya kamata. Kuma mai girma gwamna yana ƙoƙari, ya jajirce akan ya kawo ƙarshen matsalolin da suka yi addabar jihar Katsina. Mai martaba sarki ma kun ji jawabinsa da ya yi na ba da haɗin kai da shawarwarin da ya bada, kuma mai girma gwamna shi kanshi ya yaba, ya yi ƙoƙari. Dama ko mai martaba sarki ya ce kaɗan ya rage, an yi komai, kaɗan ya rage. Kuma gwamna ya ba da assurance ƙoƙarin da suke, har abin da ba a sani ba ma ya shaida ma a cikin jawabinsa da ya yi na 'yan mintuna, ƙoƙarin da yake a kai al'ummar jihar Katsina zuwa gaci ta gaba. Muna masu fatan alheri, kuma muna fatan a gama bukukuwan sallah lahiya. Da jami'an tsaro na iyakar ƙoƙarinsu. Al'umma kamata su gaba da bada haɗin kai, su ba da information da ya kamata. Kamar jawabin mai girma gwamna da ya magana, yana cewa jami'an tsaro da gwamnati za su ba da komai, su ba da kayan aiki, a ba da komai. Amma fa informer ɗin nan da zai zo ya ba da information, ya ba da information ko a shigo a ɗau wani, in aka kashe wani waje Allah ya tada ka gabansa ranar hisabi, amma hukuncin kisa. So al'umma, shawarar da nake bada, na san an jajirce ana addu'a da watan Ramadanan nan dan Allah ya kawo matsalar tsaron da ya kawo ta ƙarshe, kuma muna fata a ci gaba da yi. Kuma duk matakin da gwamnati ba ta iya komai da jami'an tsaro, mu ma al'umma sai mun ba da haɗin kai a kawo ƙarshen wannan abu. Allah babu maganin da babu shi a duniya. Allah ko cuta ya saukar da ita ya yi maganin ta. To mu koma ga Allah, a ci gaba da abin da ya dace, kuma insha Allah ina da yaƙini Allah zai kawo ƙarshen wannan lamari. Kuma muna gani ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi, abubuwan da ana samun sassauci. Muna fata Allah ya kawo ƙarshen abin ya zama tarihi.